Bakin munafiki, ba zan ansa ina wurin ka ba. Ko me yake damun ka ne? Kai ka haifar da yan nan ko yaya aka yi ne? Yi. Na raba ka da yarinya ta. Na ce ka rabu da ita. Na ba da sako ta gaya maka. Abu ya gagara, to ga na zo da kaina in gaya ma, na baka sako kuma zan ƙara baka sako, ka raba min da yarinya. Wannan ai cuta ce. Ni cutar da ni kake nema ka yi. Baka auri yarinya ba, kuma kana nema ka hana ta yi aure, haka ake yi? Akan me? A'a. A'a. Ko ne ma kake ka bata min yarinya ko kuma ta zauna ta rayu ba aure? Magana ake, magana ake ta karewa, lokaci in tara shi aka yi dami ya kare, kullum ka kara ma lokaci. Akan me ka rabu da yarinya dan kaji na gaya ma? Ka fita ido na in rufe, ka ƙyale min yarinya. Yawwa. Ku ce da ke kuma ku ce miji. Mutunci. Zancen banza kenan.
Sallama dai a so, amsa mini kai ki manta da ni. Ni zuciya na bari miki ki damƙe, mai irin hali na ki nake nema. Ni zuciya na bar maka ka damƙe, mai irin hali na ka nake nema.
Bismillah. Mara mutunci kawai. Hajiya, wannan abun kawai shi zan yi, yarinya na ta tabbatar kina da mutunci a idanuna.
To ni da ni sam ni biki kyauta min ba.
Kamar yaya?
Wallahi ban ji daɗi ba. Dan menene zaki turo ta haka ki ji mata ciwo?
Kin ga Hajiya, idan kunne ya ji jiki sai ya tsira. Tun da kunne ta tauri ne da shi, gara jikinta in gaya mata ki ƙyale nan ƙasa ƙasa da ita. A'a, ka gaya wa mutum ya ƙi yarda ina da dalili.
Haba Hajiya, yaran nan na zamani an bi su da lalima ma wace Allah ya cika yi. Barantana ai musu wurjanjan saboda Allah.
Lalima ba kika ce Hajiya. Kin kusan tun muna rani magana ɗaya nake kai fi ɗaya ce ni ba na son wasa a cikin al'amari na.
Tashi nuna cikin ji ya haƙuri, taso taso sannu tashi tashi sannu.
Mu muka haife ta ko ita ta haife mu? A'a.
Haba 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 Hajiya.
Ya za ki min irin wannan?
Dan mutum mai daraja ya haka.
Dan mutum mai daraja ko?
Eh, a'a a'a.
To shi kenan ga kinan gata.
Allah da Allah ki daina irin wannan ki daina gudun ɓacin ran mahaifiyar kin ji? Dan Allah da Annabi, dan Allah ki daina kukan nan, kar ki sa ni ma din kwalli miki da kuka. Ana kai ƙaramin caji ke me ya kai ki tashi? Nuratu, ki buɗe hankalinki da ƙwaƙwalwarki ki saurari abin da zan gaya miki. Kin ji ko? Wannan mutumin da kika saka ranki a kan shi, ki kiyaye shi, ba auren ki zai yi tsakani da Allah. Na yaudari ne, yau abin da zai gaya miki daban, gobe abin da zai gaya miki daban. Eh? Ki saurari maganar mahaifiyarki. Ba wanda zai ji daɗi ya aurar da ɗa ya dawo min gida. Wannan daga ganin shi mayaudari ne. Inda kin san irin gwagwarmayar da muka yi da mahaifiyarki, wallahi da ba za ki ji haushinta ba akan ta ce sai kin auri ɗana ba. Saboda bata biya da komai ba a cikin irin kyautatawar da muke wa junanmu. Kin gane? Ba tursasa ki aka ba kuma ba za ki auri ɗana ba. To wannan dai ba mai auren ki ba ne ba na tsakani da Allah an gaya miki gaskiya. Tun da wuri ki ba wa zuciyarki haƙuri ki canza. Alƙawari, alƙawari hadisi ne ko Kur'ani ne? Su kaɗai ne ba za a canza ba. A'a, alƙawarin shi ɗin iska shi ya cika miki alƙawarin ne? Kullum ba sai tukunna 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 yake ce miki ba? Eh? Ko har yanzu duk a cikin alƙawarin da yake yi ya yi miki ya cika miki guda. Duk mutumin da ba zai faɗi magana guda ɗaya ba, sai dai ya haka ya haka ba zai tsaya akan magana ɗaya ba, to wallahi ba mutumin kirki ba. Tausayi? To zauna ke ki ji tausayin shi, shi kuma ya saka ki a damuwa, ke kuma ki saka mahaifiyarka a wata damuwar. Kar ki tausaya mahaifiyarki. Kin gane ai? Ko? Mahaifiyarki na tausayin ki, ke kuma kina tausayin wani wanda zai cutar da ke? Tun da wuri ki janye wani maganar tausayi, ina gaya miki gaskiya. Kin gane me nake nufi kuwa? Eh? A'a, Nuratu ke. Ikon Allah. Gaskiya samun surika irin ki sai an tona Nuratu. Irin wannan kyautatawa da kike mun ba duka surukai ake samun haka ba. Kafin a samu kam sai an tona. Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin Hajiya.
Na gode Nuratu. Allah miki albarka. Sai da hannu nan ya kama haƙuri.
Wallahi Allah bai wannan shine gaskiya abin da ya faru tsakanina da ita.
To magana ya tabbata kenan dukkan ku ba gaskiya kuke ba.
Wallahi.
Magana ki daban, nata daban.
Wallahi ni gaskiya na faɗa muku. Wallahi na wani gaskiya.
To bari wani sa abin da dukan da aka muku ne shi.
Wallahi Allah bai ni ma gaskiya na faɗa maka.
Kai, dukan ku ƙarya kuke.
Jamila, Allah ya isa tsakanina da ke.
Ai ke ce abin Allah ya isa. Muguwa azzaluma. Ke ce abin Allah ya isa.
Wallahi Allah ya isa ba zan taɓa yafe miki ba. Kuma sai Allah ya saka mu.
To wa Allah ba zai saka mishi ba. Ga ke muna, wallahi na rantse da Allah ba za a barki ba. Wallahi ba za ki sha ba. Munafuka algunguma.
Jamila, ke ce ba za a bari ba saboda ke ce munafuka.
Shikenan. Shikenan.
Mun yi bincike mun tabbatar da cewa akwai hannunki a cikin marigayiya. Haka ita ma akwai hannunta a cikin marigayiya. Me yasa kike wahalar da kanki, kike wahalar da mu? Kuma ke ce wadda ba kwa shiri da ita. Don kin sha yin iƙirarin cewa za ki kashe marigayiya. Haka ne? To ina tunanin menene yasa ba za ki fito fili ki ce a'a, ni na aikata wannan aikin, ni na aikata wannan abin cikin kuskure, shikenan ni a matsayina na wanda na san ki zan iya taimakon ki. Idan na taimake ki zai iya zuwa miki da sauƙi, amma idan kika ci gaba da wahalar da mu, to ina so in tabbatar miki da cewa daga nan ba inda za ki tsaya sai kotu. Kuma alƙali yana jin abin da kika yi, a'a na sha iƙirarin zan kashe ta, zan yi mai ɗaure ki zai yi, yanke miki hukunci zai yi na ɗaurin rataya, za a sa igiya a shaƙe wuyanki har sai kin mutu. To da haka ba gwanda ki gaya min in san wani cuku-cuku zan yi, wani taimako zan miki ki fita ba.
Wallahi Allah bai ba ni na kashe ta.
Maganar wallahi Allah ki ajiye a gefe, ke ce kike cewa za ki kashe ta, haka ne ko ba haka ba ne?
Wallahi Allah bai na san dai na furta cewa zan kashe ta, amma wallahi ba ni na kashe ta ba. Wallahi ba ni ba ce Allah bai. Wallahi sai ba ni ba ce.
Nuratu! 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 Yau biki abinci ba ne?
Ban dafa ba.
Lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau, yau ban yi niyyar dafa abincin ba. Dole ce ta sani.
Dole? Wace irin dole kuma?
Ƙawata ce za ta zo. Shi yasa ma cewa ina dafa wanda cewa ina dafa abinci.
Ba dan ni da mijinki ba ma kike dafa abincin sai dan ƙawarki?
Oh, daman kina jira in dafa abinci ne ki ci? Lalle ashe ko duk wanda ya jira sai na dafa abinci a cikin gidan nan zai ci, lalle zai mutu da yunwa. Ba zan dafa ba. Ki shiga ki dafa da kanki.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Yawa sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Nuratu fa, tana nan?
Eh, tana nan. Daga ina?
Ni ƙawarta ce.
Allah sarki, to tana nan. Nuratu! Kin yi baƙuwa.
Ƙawata. Kin iso?
Na iso.
Sani da zuwa. Ki shigo mana, me kika tsaya yi a nan? Ƙawata kenan, kwana biyu ga baki ɗaya kin ɓoye abinki. Ba ma a jin labarin ki.
Ke dai kika sani, yanzu ga bashi na kawo miki ziyara ba?
To haka ne, na gode.
In tambaye ki mana. Kamar akwai wani abu a tsakaninki da uwar mijinki.
Don na fahimci irin kallon da na ga kin mata.
Oh, ke ma kin fahimci hakan ne?
Akwai wanda ba zai fahimta ba?
Akwai wanda ba zai fahimta ba.
To, wane ne?
Wanda ba da shi ake ba.
To, Allah dai ya sa ba da uwar mijinki ke yi ba.
Inda ita nake, akwai damuwa ne?
Kin san dai uwar mijinki uwarki ce ko?
A'a, uwata uwata ce, uwar mijina kuma uwar mijina ce.
Wannan maganan taki ta yi tsauri da yawa, akwai gyara a cikinta.
Me yasa kika ce haka?
Dan na fuskanci abin da kike yi ba abu ba ne mai kyau. Saboda ya kamata a ce kin ɗauki uwar mijinki da muhimmanci.
Haka ne, bata so a ɗauke ta da muhimmancin ba ne, shi yasa ba a ɗauke ta da muhimmancin ba ƙawata. Sarkin chatin kin ga. Dan Allah ki aje wayan ki tashi mu je falo ki ci abinci.
Da kin san abin da nake rubutawa da baki yi magana ba.
Na san dai duk abin da zaki rubuta a wayan nan ba abu ne mai muhimmanci.
Wa ya gaya miki? Ko da musuluntar da wani nake yi?
Kin taɓa gaya min ƙarya ba kyau, shine kawai abin alheri da na san kin taɓa rubutawa a wayarki.
Yau kuma na gaya miki zalunci ba kyau.
To, amma fa kin yi ƙoƙari da kika sanar da ni cewa zalunci ba kyau.
Wai in tambaye ki me ya haɗa ki da surukarki?
Kin ga, ki bar waccan mata ki banni da ita. Ba ta da mutunci, ni kuma na yi alƙawarin sai na mata rashin mutunci a cikin gidan nan.
Har yanzu baki faɗa min abin da ta yi miki ba.
Ke ba za ki gane ba ne, barazana fa take min da kishiya. Kuma kin san ma abin takaicin? Ƴar uwar shi take so ya aura.
To, dan ƙari. Ƙawata kenan.
Wallahi haka dai muke ta fama in gaya miki.
Ta ikon Allah. Watan dai kin zama gwamnati kenan a cikin gidan nan.
Ta kenan kenan. Ki ji an ce gwamnati ikon Allah.
Ikon Allah. Na yi mamaki da ƙarfin mulkinki har ake jin tsoronki. Ashe dama ba haka ba ne.
Kin san an ce wuta da ruwa ba su haɗuwa wuri ɗaya.
To, wace ce wutan kuma wane ne ruwa?
Ni ce ruwan. Wuta kuma ba a jan suna.
To, ƙawata, bari in je in bar ku.
A'a, an saki tafi?
Na zan tafi sai an jima.
To ki gaida gida, na gode.
Mai gidan sai ku.
Yawwa.
Ina so ki gane me nake nufi. Duk abin da nake miki ba wai tsana ba ce ko ƙiyayya. A'a, ina so ki gyara zaman aurenki da ke da mijinki, ku zauna lafiya, sannan kuma ki gyara tsakaninki da ubangijinki gobe kiyama.
To in haka ne me yasa ke so ki riƙa shiga tsakanina da mijina?
To ai babu wani mutum ko kuma babu wata mace da za ta zauna da ke. Da kina nagartacciya, kina ƙoƙarin kyautata wa kowa da abin kirki, amma ki zo ki canza a lokaci guda. Ba wanda zai iya zama da ke haka, a zauna lafiya.
Ke kika ga wannan, ni dai na san babu abin da zai samu aure na.
Nuratu, na yi haƙurin zama da ke, ba duk mace ce za ta iya zama da ke kina yi mata irin wannan ba, a zauna lafiya ba. Na ɗauki ɗawainiyar ɗana a ciki, sannan na haife shi ya girma, ɗawainiyar shi duka na yi. Ya fita ya je ya yo neman shi, ya sha wahala wani tudu wani gangare, ya nemo ya kawo, kuma sannan a dafa abinci a hana mahaifiyar shi a cikin gidan. Babu adalci a nan.
Na ci banza na ci wofi, kuma babu yanda za a yi da ni.
Ai ko zan ɗauki mataki, Abubakar ɗin zai dawo gidan, don biki ci banza ba, biki ci na nai ba.
To ya zaɓe ki ɗin mana sai me? Sai me in ya zaɓe ki kuma wallahi idan biki da gaske ba sai kin bar gidan nan kamar yadda kike so na bari, kafin in bar gidan ke za ki bar gidan nan.
Kar ki manta ke fa auro ki fa yayi. Ni fa ce fa na haife shi, da shi da gidan duk a tafin hannuna suke ko kuma a hannuna suke, ƙarƙashin mulki na da iko na. Don haka ba ni ba wanda ya isa ni ya kore ni daga cikin gidan nan.
Sai ni.
Ki rubuta ki aji, wallahi sai na sa ki da na sanin ma baki sanni ba balantana har ki zauna da ni.
To shikenan. Ina ganin ba kya ganin darajar naki iyayen shi yasa baki san darajar na wa'insu ba.
A wannan karan wallahi kar ki saki ki zagan min iyaye. Idan kuma kina musu ki zaga ki gani, wallahi kina zagan min iyaye sai na wanke ki da mari.
Mari? Ni zaki mara?
Ƙwarai kuwa.
Haka kika ce? To ƙwarai kuwa zan ɗauki mataki a kanki. Wannan abin da kika yi, ki ci banza ba, ki ci na nai ba.
Duk abin da kika ga za ki iya sai ki je ki.
Abin da kike yi gaba ɗaya kin canza wanda da ba haka kike yi ba. Shi yasa na yanke miki uzuri akan wannan. Amma dai kin san dai bai cancanta ba, bai dace ba. Ki ɗebi kayan abincin shi ki almubazzaranci da shi kuma ba zan yi miki magana ba. Kin sani fa ni mahaifiyar shi ce. Dole ina da damar da zan yi magana idan na ga an yi ba daidai ba.
To ina ruwanki? Ai kayan mijina ne.
Baba, ina son magana da kai akan matarka.
To, ina fata dai ba wani abu ta ƙare ba.
Wani abin ta yi mana.
Kuma?
To, ni dai na gaji da halayyarta, na ga take-takenta babu mutunci a ciki. Saboda ta yi ikirarin cewar zan gani, to me zan gani?
Za ki gani kuma? Ya sace irin wannan maganar?
Abin da nake gudu da rai, kuma mu ci gaba da zama da ita a gidan Allah ban san me za ta aikata mu.
Kar ki damu, zan ɗau mataki.
Ni dai na riga na yanke shawara.
Shawarar?
Kawai ka rabu da ita.
Lokaci ɗaya haka kuma rabuwa da ita yana da kyau da a ce an ɗan gargaɗi.
A to, in ba kai ba a ni, in dai har muna tare da ita a cikin gidan nan gaskiya.
Kamar ya kenan? Kuma ayin Allah ya dama ba abin da zai faru. Kin ji? Ki kwanta da hankalinki, zan magana da ita. Yawa sannu.
Lafiya dai na ga damuwa a tattare da kai, da fatan dai ba laifi ne maka.
Ai ke ma kin san ban da wani abu da zai zame min damuwa sai ki.
Laifin me ne maka?
Ba ki san laifin da kika yi ba. Ba wani abu ne illa canzawa da kika yi. Da ba haka kewa mahaifiyata ba. Da kuna zaune lafiya da ita, kina mutunta, kina mata ladabi. Amma yanzu gaba ɗaya kin canza, kin zama wata aba daban. Ko me dalili?
To ai gani na duk irin biyayyar da nake ma Hajiya a ce ita za ta saka ka ƙara aure.
Wannan ita ce hujjarki? Ƙarin aure a guri na haram ne? Halak ne. Ya halatta. Ko Hajiya ta gaya min ko kar ta gaya min, zan iya ƙara aure.
Ya kamata ki san wannan abin da kika ɗauko fa ba shi zai gyara ba, sai dai ya ƙara ɓatawa. In kina son zaman lafiya, abin da nake so da ke ki je ki same ta ki ba ta haƙuri ku sasanta.
To, ka yi haƙuri, insha Allah zan je in ba ta haƙuri.
Shikenan.
Baba,
Na kuma.
gaskiya al'amarin matarka abin sai yawa yake yi, kuma ni ya ma fa ishe ni. Yawa.
Me tai kuma?
Baƙuwa ta yi, ƙawarta ce ta zo. Ta dafa abinci ta bata, amma ni ta hana ni.
Ta hana ki. Kuma ba haka halin ta yake ba. Ya aka yi ta canza kuma ta zama haka yanzu?
Dan na mata magana akan almubazzaranci bai dace ba, ta gyara tsakaninta da kai ku zauna lafiya, ta kuma gyara tsakaninta da Allah. Eh, sai ya zama to na yi laifi. Ƙarshe ma dai cewa ta fa za ta mara.
Za ta mare ki? Na lillahi. Har abin ya kai haka? Ki haƙuri. Zan yi mata magana. Nuratu, ban ja miki kunni akan abin da ke faruwa tsakaninki da Umma ba. Na ja miki kunni ko ban ja miki kunni ba? Me yasa kike sake maimaita irin wannan abu?
Ita umman ce ta gaya maka haka?
Au, sana gaba za ki tambaye ni? Ina miki tambaya kina maida min da tambaya? To an yi na biyu. Ina so in gaya miki cewa idan kika bari aka sake na uku, abin da zai faru wallahi ba za ki so shi ba. Kin ji na gaya miki.
Wallahi ba zan ƙara miki biyayya a cikin gidan nan ba, Hajiya. Wallahi kin bani mamaki. Tun da miji ke sa abu ke zuga Abubakar yayi aure a cikin gidan nan, wallahi daga yau ban ƙara miki biyayya.
Yalla, zauna ki kwantar da hankalinki in miki bayani.
Ba zan zauna ba. Kuma wai abin takaicin ma abin mamaki, wai ki rasa wadda zaki sa Abubakar ya aure Hajiya sai waccan fitsararriyar mara kunya Jamila. To wallahi zaman lafiya a cikin gidan nan ya ƙare wallahi. Wallahi saboda akan mijina babu abin da ba zan iya aikata ba wallahi.
Au, to, dama wannan ita ce matsalar taki? To kinga, kwantar da hankalinki, bari in miki bayani. Abin da yake faruwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Jamila.
Amma.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Jamila.
Me haka yake faruwa?
Yarinyar nan ce wato ashe duk abubuwan da yake damunta matsalar ta ba wani abu ba ne ba akan maganar ta ji Abubakar zai ƙara aure.
Oh. Shi sa waje ke haka? To ai abin nata ne na ga yayi yawa. Ai wannan rashin kunya ne Umma. Amma duk da haka ba za ki biye mata ba. Ke babba ce.
Shi ne tana kyautata mana yarinyar.
To ai shi ne. Eh. Yanzu kin san me za a yi? Haƙuri za ki yi, ke babba ce. Mu tashi mu je mu ba ta haƙuri.
Ba matsala, kina ganin hakan ba matsala.
Ba matsala, wallahi mu je mu ba ta haƙuri. Mu je ai haka ba zai ai ba daɗi.
Allah sarki.
Na ji abin da kike. Amma ina son gargaɗe ki akan wani abu ɗaya. Irin furcin da kika bai dace ba. Duk abin da ɗan adam ya maka a rayuwar nan bai dace ka buɗe baki ka irin wannan furcin a gare shi ba. Da fatan kin fahimta. Saboda idan mutum ya yi irin wannan furcin wani abin ya zo biyo baya ya za a yi kenan. Ki kiyaye, kin ji ko?
Insha Allah ba zan sake.
Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya.
Idan kika mun ƙarya, Wallahi tallahi wannan karan zan miki azaba. Kuma azabar da zan miki fiye da wadda suka miki a baya. Saboda wallahi tallahi sai na kakkarya ƙafarki yanzu yanzun nan. Kuma idan na karya ƙafarki babu wanda zai ɗora ki, a haka za ki ci gaba da zama tunda kina ɓata min lokaci ko?
Dan Allah da Annabi kai haƙuri. Wallahi zan faɗa maka gaskiya. Tun ina ƴar kankanuwata, na kasance ina ƙaunar Abubakar. Sannan mahaifiyarsa ta min alƙawarin za ta aura min shi. Na daina duk wasu abubuwan da nake saboda Abubakar. Na kasance mai mata bauta a koda yaushe. Kullum ba ni da abu ne sai in dinga ɗaukar ƙafa ina zuwa wajenta. Wata rana na shigo gidanta sai ta yi min magana da ban taɓa tunanin zai fito daga bakinta ba.
Jamila, maganan aurenki da baba babu ita. Ina nufin Abubakar ba, babu maganan aurenku. Saboda ya yi bincike, an yi bincike, iyakar bincike na game da tarbiyyarki, magana ta ɓaci. Don haka mu ci gaba da zumunci kawai. Na ganin haka zai fi mana alheri.
Umma, tun da nake a duniya, Allah bai taɓa ɗora min son ɗa namiji ba kamar Abubakar. Ƙwarai da gaske ban da tarbiyya. Ba kya tunanin aurensa zai iya sa in canja? Ki duba yadda na kaskantar da kaina. Nake miki biyayya. Ki duba ki ga yadda na canja rayuwata saboda shi. Me yasa kika zaɓi ki yanke wannan hukunci a wannan lokacin?
Jamila, duk yadda zan so farin cikinki ba kamar na babana ba. Don haka ina miki fatan alheri, Ubangiji Allah ya zaɓa miki miji na gari. Amma Abubakar ba fashi ba, maganan aurenku da Abubakar babu. Sai a ci gaba da yin zumunci tsakanina da iyayenki.
Har wata rana da na zo gida sai na samu Nuratu da Hajiya suna faɗa suna sa'insa.
Wallahi ba zan ƙara miki biyayya a cikin gidan nan ba Hajiya. Wallahi kin bani mamaki. Tun da na ji ke zuga Abubakar yayi aure a cikin gidan nan, wallahi daga yau ban ƙara miki biyayya.
Kinga, zauna ki kwantar da hankalinki in miki bayani.
Ba zan zauna ba. Kuma wai abin takaicin ma abin mamaki, wai ki rasa wadda zaki sa Abubakar ya aure Hajiya sai waccan fitsararriyar mara kunya Jamila. To wallahi zaman lafiya a cikin gidan nan ya ƙare wallahi. Wallahi saboda akan mijina babu abin da ba zan iya aikata ba wallahi.
To, dama wannan ita ce matsalar taki? To kinga, kwantar da hankalinki, bari in miki bayani. Abin da yake faruwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Jamila.
Amma.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Jamila.
Me haka yake faruwa?
Yarinyar nan ce wato ashe duk abubuwan da yake damunta matsalar ta ba wani abu ba ne ba akan maganar ta ji Abubakar zai ƙara aure. Ma na ji daɗi yanda ka amsa ba tare da zuciyarka tana so ba. Allah ya maka albarka.
Amin umma, ba damuwa ai. Ba matsala.
Kuma ina baka haƙuri da duk abin da ya faru, saboda duk na binciko na gano gaskiya al'amarin. Maganan auren ne ma na janye.
Amin umma, na gode sosai. Allah kuma ya samu dace.
Je ku ci gaba da zaman ku kai da matarka, Allah ya ba ku zaman lafiya, ba da zuri'a ta gari. Allah kuma ya muku albarka.
Amin.
Oh. Shi sa waje ke haka? To ai abun nata ne na ga yayi yawa. Ai wannan rashin kunya ne Umma. Amma duk da haka ba za ki biye mata ba. Ke babba ce.
Shi ne tana kyautata mana yarinyar.
To ai shi ne. Eh. Yanzu kin san me za a yi? Hakuri za ki ke ba bace. Mu tashi mu je mu bata.
Ba matsala, kina ganin hakan ba matsala.
Ba matsala, wallahi mu je mu bata. Mu je. Ai haka ba zai ai ba da.
Ya sarki.
Assalamu alaikum.
Me kawo ki ɗaki na? Fita min daga ɗaki.
Kin ga, kwantar da hankali. Ni ba tashin hankali ne ya kawo ni gidan nan kuma sai ba kwance na biyo ki ɗaki ba. A'a. Rashin kuyan da kika wa Umma a falo, yanzu kin ga ta zame, wallahi ko numfashi ba ta yi.
Ummai?
Ƙwarai kuwa. Ya. Gaskiya matan nan ba ta da mutunci. Kuma taurin kai ne da ita. Babu yanda ban yi ba ta kasa fahimta ta. Wannan da irin rayuwa ne. Shi ke bar a zauna lafiya ba?
Shi yasa na ce ba za ta fi fahimta ta ke ba kwa jituwa, bari in mata magana kawai ko in je in mata bayani.
Wai haka take dama?
Haka take mana, bari in mata bayani kawai.
Ka ji abin da ya faru kenan.
Naji, za mu tattara bayananki. Gobe da safe idan Allah ya kai mu, za mu kai ki kotu domin ki girba abin da kika shuka.
Allah, dan Allah, dan Annabi, ka fitar da ni daga ciki.
In fitar da ke daga ciki? Ban gane in fitar da ke daga ciki ba.
Na shiga uku, dan Allah ka taimake ni.
Za ki ga in taimaka miki.